Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji gwamnatin China ta ci ta nuna zazzafar adawarta ga Amurka kan ziyarar da shugaban ƙasar Taiwan zai kai. Shugabar Jojiya da ke goyon bayan buƙatar masu zanga-zanga a ƙasar ta ce ba za ta sauka daga mulki ba. Yau ce kuma ranar yaƙi da cutar HIV ta duniya. Koya masu wannan cuta ke rayuwa a cikin al'umma?
Mutane da yawa sun ƙaurace mini, kuma ba don wani abu ne, ganin kawai dai yadda aka ɗauki ciwo ne irin na marasa mutunci, ciwo ne na mazinata ko wani abu. Wasu suna da na sanin me yasa masu kai mu'amala da kai.
A filin amsoshin takardunku za ku je ayyukan da suka bambanta na majalisar dattijai da kuma ta wato wakilai.
Shine idan ana so a shiga cikin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, sai Senate sun amince. Na uku shine kasafin kuɗi na ƙasa. Kano suna da 44, amma dukansu bisa tsarin Senate uku uku ake bayarwa.
Sama bari mu fara da labaran duniya. Gwamnatin China ta nuna zazzafar adawarta ga Amurka kan ziyarar da shugaban ƙasar Taiwan zai kai jihar Hawaii na ƙasar. Ma'aikatar harkokin waje ta ce ta yi Allah wadai da wannan ziyara. Shugaban Taiwan ɗin wato Tai Ching-chou ya isa Hawaii gabanin ziyarar zuwa ɗaya daga cikin ƙasashe aminan Taiwan a yankin Pacific. China dai na kallon Taiwan wani ɓangare na yankin ta, kuma sun ji suna musayar kalamai kan hulɗar diflomasiya wadda ke tsakanin shugabannin Taiwan ɗin da Amurka. Shugaba Lai ɗin zai yi balaguro zuwa Guam da ke yankin Amurkar, daga nan kuma sai kai ziyara tsibiran Marshall da Tuvalu da kuma Palau. Dandazon masu zanga-zanga a Georgia sun shiga dare na uku suna taho mu gama da 'yan sandan kwantar da tarzoma akan titunan babban birnin ƙasar Tbilisi.
Most of the protesters I've spoken to say they won't give up. They will keep coming out onto the streets.
Wakilin BBC ya ce yawancin masu zanga-zangar da ya zanta da su sun ce ba gudu ba ja da baya, za su ci gaba da fitowa har sai sun samar wa ƙasar su matsuguni a Turai. Hatsaniya ta ɓarke a lokacin da wani ɗan sanda ya fesa masu zanga-zangar hayaki mai sa hawaye da kuma feshin ruwa. An dai fara zanga-zangar ne tun bayan sanarwar Firaminista na jingine shiga ƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai, lamarin da kuma ya fusata 'yan Jojiya. Sojin Siriya sun ce mayaƙan 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi sun kashe gwamman sojojinsu a lokacin fafatawar da ta kai 'yan tawayen nasarar karɓe iko da birnin Aleppo. Rahotanni na cewa sun ci gaba da danna wasu yankunan ƙasar yayin da shugaba Bashar al-Assad ya sha alwashin murkushe su da taimakon Rasha da kuma Iran. Sai dai kuma wani mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, Firas Maksad na cibiyar da ke sa ido kan yankin na Gabas ta Tsakiya, ya ce da wuya Assad din ya sami irin goyon bayan da aka nuna masa a baya.
The coalition that was there that turned the tide in his favor in 2015.
Ya ce a yanzu babu kawancen da ke goyon bayan shi kamar shekarar 2015, kuma sojin saman Rasha da na sojin ƙasa na wato sojin saman Rasha da sojin ƙasa na Iran da ke taya gwamnatin Assad ɗin yaƙi a wancan lokacin, a yanzu ita ma ta kanta take yi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi wato makusancinsa Kash Patel a matsayin shugaban hukumar tsaro ta FBI. Mr. Patel ɗin tsohon mai shigar da ƙara ne, ya kuma taɓa rubuta wani littafi mai suna Government Gangsters, inda ya kace-kace da hukumar ta FBI da kuma ya kira ta makiyar jama'a da ya ce ya kamata a shafe ta. Tun da fari dai Mr. Trump ya bayyana ƙarara yana buƙatar daraktan FBI na yanzu Christopher Wray ya sauka daga muƙaminsa, wanda a lokacin wa'adin mulkinsa na farko ya naɗa shi. Mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Simone wato Gbagbo ta sanar da aniyarta ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Da take yi wa 'yan jam'iyyar ta ta Movement of the Capable Generation jawabi, ta sha alwashin gina sabuwar Ivory Coast. A shekarar 2015 dai kotu ta yanke wa Mrs. Gbagbo ɗin zaman kasan shekaru 20 kan laifin yi wa tsaron ƙasa hawan ƙawara, to amma kuma an sake ta bayan shekara 3 ƙarƙashin wani tsarin afuwa na shugaban ƙasa. Kawo yanzu an samu ƙarin wasu 'yan siyasar biyu da suka bayyana aniyarsu ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen mai zuwa, sai dai kuma shugaba Alassane Ouattara bai ce komai kan wannan batu ba. To labaran kenan. To.
Bari mu faro rahotannin namu daga Jojiya, inda shugabar Jojiyan da ke goyon bayan buƙatar masu zanga-zanga a ƙasar ta ce ba za ta sauka daga mulki ba idan wa'adinta ya cika, saboda a cewar ta majalisar ƙasar ba ta da halaccin zaɓin wanda zai maye gurbinta. Kalaman shugabar na zuwa ne yayin da rikici kan jingine batun shiga ƙungiyar tarayyar Turai na ƙasar yake shiga wani sabon salo. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugabar mai ra'ayin 'yan ƙasarta ta faɗa wa BBC cewa za ta ci gaba da zama a kujerarta, yayin da rikicin da ake yi da gwamnati ya kamari kan matakin ƙasar na jingine batun shiga ƙungiyar tarayyar Turai EU. Madan Salome wa'adin mulkinta zai ƙare nan da mako 2, amma ta fito tana cewa majalisa da Prime Minister ba halastattu ba ne, tare da zargin jam'iyyar Dream da ke mulki da tafka magudi a zaɓen 'yan majalisar da aka gudanar a cikin watan Oktoba, zargin da jam'iyyar ta musanta.
I am president because I've been elected by the people.
Ta ce na zama shugaban kasa saboda al'umma sun zaɓe ni, kuma zan ci gaba da zama shugaban ƙasa har zuwa lokacin da halastacciyar majalisa za ta rantsar da halastaccen shugaba.
Elected parliament.
Madam Salome ta kuma ce ƙasar tana buƙatar ta daidaita a kuma gudanar da sabon zaɓe.
We are in this deep, deep crisis of the state.
Mun fada cikin wannan ƙangin matsala ta ƙasa, kuma a yanzu babu abin da muke buƙata sama da zaman lafiya. Ina miƙa tayin haka ta hanyar saboda a daidaita ƙasa da kuma makomarta a Turai. An shiga dare na uku dubban al'umma na zanga-zangar adawa da gwamnati wadda ta yaɗu a ciki da wajen birnin Tbilisi. Masu suka sun zargi jam'iyyar Georgian Dream da ƙoƙarin mayar da ƙasar ƙarƙashin Rasha, zargin da ta musanta.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To yau ce ranar da aka ware domin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. A bana Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗaura ɗamara haɗa gwiwa da abokan hulɗa da sauran al'ummomi daban-daban na ƙasashen duniya domin faɗakarwa game da hanyoyin tabbatar da kare haƙƙin masu fama da wannan cuta. Kan haka ne wato wata mata mai suna Fatima Abdullahi Tunau ta yi ƙarfin hali ta fito fili ta bayyana cewa tana ɗauke da wannan cuta, har ta shiga fafutukar wayar da kan jama'a game da wannan cutar a Najeriya. Ga kuma tattaunawarta da Nabeela Mukhtar Uba.
Ni dai gaskiya HIV na yi going through it sosai, kuma na zo na fahimce shi, na gane ba wani abu ba ne. Na ga ya kamata a ce in fito in bayyana kaina a matsayin mai shi, kila ko waɗansu za su gani su koya su ma daga nan wuraren mu, duk da dai abu ne wanda ana yi ko ina, kuma kama a Najeriya ma ba ni na fara yi ba, an taɓa yi, waɗansu sun taɓa yi, amma a wannan lokacin ya kamata abin ya yawaita maganar HIV kowane lokaci a cikin al'ummar mu saboda yana da muhimmanci sosai.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta tun bayan da kika fito kika bayyana kanki?
Kalubalen da na fuskanta bayan na bayyana kaina a matsayin mai HIV gaskiya bai wuce mu'amala da mutane ba. Wasu mutane da yawa suna ganin kamar suna regretting ma me yasa suka yi mu'amala da kai. Wasu suna da na sanin me yasa ma suka yi mu'amala da kai, duk ba wai da wani abu ba, kawai saboda ina da HIV kuma na fito na bayyana cewa ina da HIV, suna ganin kamar abu ne wanda bai dace ba, kamata in riƙe shi a zuciya na kawai in bar shi ne kaɗai.
Ko za ki bayyana mana ɗaya daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta?
Irin mutane da yawa sun ƙaurace mini, kuma ba don wani abu ne, ganin kawai dai yadda aka ɗauki ciwo ne irin na marasa mutunci, ciwo ne na mazinata ko wani abu.
Akwai rahoto a baya-bayan nan da ya nuna cewa an samu raguwar masu ɗauke da HIV. A ganinki me ya janyo wannan raguwar?
A ganina abin da ya janyo raguwar yawan masu kamuwa da cutar HIV a baya-bayan nan bai wuce na farko dai in ce ingancin shi maganin da ake sha na HIV din, da kuma yawaita magana da kuma wayar da kai da faɗakar ma al'umma kai game da shi HIV.
To wasu ba za su iya fitowa su bayyana halin da suke ciki ba, ke gashi kin fito.
Mafi yawanci abin da ke sa mutane suke jin kunya bayyana kansu a matsayin masu HIV bai wuce yadda aka ɗauke shi ba. Ciwo ne na marasa mutunci, irin kamar haramtaccen ciwo dai, abin kunya ne a ce kana da shi, da kuma tsangwama da suke ganin mutane suna shiga, tunda ko cikin hira kana jin mutane da ake nuna kyama da masu cutar HIV. Shi ke janyo haka nan gaskiya, tsoro da kunya.
To da yake kin yi batun tsangwama, ya zaki kwatanta tsangwamar da masu wannan cuta suke fuskanta a baya da kuma yanzu?
Gaskiya akwai bambanci sosai, saboda yanzu cutan ya rage kaifin zafi kamar yadda yake da shi a da, saboda ingancin magungunan da masu ɗauke da cutar HIV suke sha. So ya daina nuna wannan kamannu na kyama, sai kuma faɗakarwa da mutane suke yawan yi game da cutar.
Ya batun samun magani?
Ana samun shi ne a kyauta ko kuwa sai mutum ya siya?
Gaskiya ni tunda na fara karɓar maganin HIV a asibiti, gaskiya ni ban taɓa siya ba. Kyauta ake bani, kuma a sani na duk wani asibiti na gwamnati kyauta ake bayar da maganin cutar HIV. Mafi yawanci gaskiya kalubalen da mutanen da suke karkara suke samu game da samun maganin HIV yanzu bai wuce rashin tsaro ba da kuma hanya, wato access, ba su samun su shigo ko kuma su aje a kai musu.
Fatima Abdullahi Tuno kenan, wata mai ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda al'ummar garin Kairu da sauran wasu garuruwa fiye da 10 na yankin karamar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara sai na can cikin zaman kakanikayi sakamakon har-haren 'yan bindiga da suka addabe su. Al'amarin da ya hana manoma girbe kayan amfanin gona bayan sace mutum fiye da 50 domin neman kuɗin fansa daga garuruwa. Kuma ala tilas mafi yawan jama'ar yankin sun yi gudun hijira zuwa wasu wurare. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindigan da ta addabi garuruwa fiye da 10 a yankin karamar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar an kwashe kimanin shekara 10 ana fama da ita, kuma wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa ya bayyana wuraren da matsalar ta zamewa karfan kafa.
Matsalar tana addaban mu ne mu especially garin Kairu da Kyaram da Takalahiya da Gauɗe da Ruwan Kura da Wawan Iccin, ɗaruruwa sun kai kamar 10 abin da ke addaban mu. Ba mu da halin mu je gona, dawa ta nina, shinkafa ta isa yanka. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda, mun kai Honda sun ce na yara ne, sai an kawo na oga.
Shin ya zuwa yanzu mutum nawa ke hannun 'yan bindigan?
A garin Kairu muna da mutum 13, da Takalafiya da Gauɗi da Wawan Icce muna da mutum 46.
Lamarin da ya haddasa wa jama'ar garuruwan asara mai ɗimbin yawa.
Hasara kan tahi miliyoyi, saboda ni kan yanka na nake magana da kai, shekara fiye da 10 ko ta lalace zan yi buhu 100, amma yanzu ban iya nomawa saboda matsalar tsaro. Kaga muna noman rake wadda a shekara ba mu noma ba mu noma rake ta miliyan 20 zuwa 30. Muna noma buhun masara fiye da 10,000 babu. Dawa ita muka hi noma babu. Yanzu nan ma banan da muka samu na ganin kamar an dace abubuwan sun kai an hana mu ɗiba. Yanzu haka kawai mun tarwatse, muna neman tallafin hukuma. Dan Allah a taimaka mana jami'an tsaro su raka mu ko ɗiba amfanin gonan mu yi mu samu abin da za mu ci da iyalin mu.
Matsalar tsaron ta kuma tilasta wa mutanen garuruwan da abin ya shafa tserewa zuwa wasu garuruwa, a cewar mutumin yankin na ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar.
Mutanenmu sun watse, ana gudun hijira a garin Maga na jihar Kebbi, garin Zuru na jihar Kebbi da garin Riba da Tadurga, duk mutanenmu sun warwatse. Daga nan suke zuwa su yi noma, ana ganin kamar za a samu sa'ida, amma abin yanzu ya gagara.
To kun kokawa hukumomi da abin ya shafa?
Mun koka ma hukumomi, mu tainan mu jena a ce za a ɗau mataki. Ranakun da ma aka kawo hari masallaci aka kashe mana mutum 18, aka ɗau wasu. Da ya da mataimakin gwamna da yake ɗan lokal gamman ɗinmu na ya zo ya mana alƙawarin za a kawo mana tallafi na jami'an tsaro garin, amma ba a yi ba.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin watsa labarai, ya ce gwamnatin jihar na sane da wannan matsala.
Ta jajanta ma mutanen waɗannan ƙauyuka ƙwarai da gaske, kuma ta mata da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malamin Muni Masamar Mudi ya je Kairu inda aka kai wancan hari masallacin Juma'a, kuma aka alkawanta za a kai masu jami'an tsaro.
To me ake ciki game da shi wannan alkawari?
Gaskiya wannan alkawari yana nan ba canzawa yayi ba, kuma ana nan ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ba wai ita ƙaramar hukumar mulkin ta Bukkuyum ba, a dukkanin ƙananan hukumomin na jihar Zamfara ana iya kai domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari da ya daɗe yana ci ma jama'a tuwa ƙwarya na ainihin wannan matsala ta 'yan ta'addan nan.
Masu iya magana da yakan ce alkawari kaya ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kamu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya saurara mu ta intanet a bbchausa.com. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa sabbin labarai hamma da labarin wasanni.
To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu raro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Usman Manika mai ruwa Road Funtuwa ya aiko muna, da ya ce yana sa a tambayar masa masana kan bambancin aikin majalisar dattawa da ta majalisar wakilai. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Sanata Ali Ndume, wanda a baya ya taɓa zama ɗan majalisar wakilai.
Wato bambancin kaɗan ne, shi yasa ake kiran shi bicameral. Wato bicameral.